إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba. Muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 4 ga watan uku, shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. A wannan wata, cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, makaranta ta Alƙur'ani da muke karantawa don neman lada da kuma ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'ani, sa'an nan da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin Suratu Ɗaha. Jiya mun karanto ko an karanto ayoyi har zuwa aya ta 30 zuwa 40 ko? To, har zuwa ta 45 ne ko? To, waɗannan ayoyi duka a ƙissa ce, a babbar ƙissa da muke karantawa ta Musa alaihi salam, irin gwagwarmaya da ya sha da fama da ya sha tun daga haihuwarsa har kuma zuwa aikosa da manzanci, da abin da ya sha gwagwarmaya da Fir'auna, sannan da kuma gwagwarmaya da su Bani Isra'ila su karan kansu. To, inda ya karanto mana jiya muka ce za mu ɗan ƙara bibiya, ba za mu iya karanta duk abin da ke cikin ƙisoshin ba, sai dai ɗan abin da ya sauƙaƙa. Inda ya ce ƙala qad utita su'laka ya Musa. Mun yi sharhin wannan ko? Amsa ne na tambayoyin roƙon da ya yi a baya, Allah ya ce an amsa masa. Walaƙad mananna alaika marratan ukhra, haƙiƙa mun sake maka wata baiwa ta daban. Wannan kamar da a jere ne sai a ce ita za a fara faɗi maganar haihuwarsa, amma sai aka fara mana ƙissar bashi manzanci da aika shi zuwa ga Fir'auna. To sai aka kawo wannan kisar ita ma aka ce iz auhayna ila ummika ma yuha, hakika mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka abin da muka yi wahayi. Malamai suka ce wahayi ba wahayi na annabta ba, domin ba wata mace annabiya a aqida ta ahli sunna. Shi yasa sai a ce wahayi ne na ilhama, an cusa mata wani abu da za ta yi wanda ya dace, wanda yake wani abu ne daga Ubangiji ya sa mata te wannan abin. Shine wahayin da ake nufi a nan, shine wato auhaina ila ummika ma yuha, an yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka. Irin wahayin da aka yi shine a niqzi fihi fit tabuti, ki je ki jefa shi cikin wato akwatu, ko ki saka shi cikin akwatu. Sannan faqdi fihi fil yammi, shi akwatin ki ɗauke shi ki jefa cikin teku. Falyulqi yammu bisahili, ita kuma teku za ta Wato amayar da shi ko za ta jeho shi gefen ita teku ɗin inda za a iya ɗaukar shi, shine ya khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, inda maƙiyina maƙiyinsa zai ɗaukai. Ba dole sai Fir'auna ya zo da kanshi ya ɗauka ba, a'a, masu masa hidima. Aka ce wannan lokacin a wannan kisa ɗin yadda aka taho da ita, yadda nan Ibn Kasir ya kawo wata ruwaya ta hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, wanda cikin wannan hadisin a Sa'id bin Jubair shine ya zo wurin Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba ni labari zuwa ƙarshen aya nan, bari in karanta maka ku ji, inda ya ce alƙaitu alaika mahabbatan minni, sannan muka jefa mahabba, ƙauna ta mutane, wato muka jefa maka shi Annabi Musa kenan, aka sa masa ƙauna, Allah yana ƙaunarsa, sannan kuma ya sanya wannan ƙaunar ga mutane har ma maƙiyansa, har ma wanda ba su imani da manzancinsu ba. Walitusna ala aini, kuma za ka yi tafi duk abin da za ka yi, za ka yi shi ne a kan idona. Renanka da za a yi a gidan Fir'auna da faɗi tashi duka akan idona ne. Iz tamshi uktaka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Wato sannan lokacin da ‘yar uwarka za ta tafi ta ce shin ba na nuna maku wanda zai rene shi, wanda zai shayar da shi ba? Faraja'anaka ila ummika, sai na mai da kai zuwa ga mahaifiyarka, kai ta qarra ainuha, dan ta sami natsuwa, ta sami sanyin ido, hankalinta ya kwanta, wala ta hazan, ba za ta yadda ba za ta yi bakin ciki ba game da rabuwa da kai. Wa sannan waqatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi, sannan muka kaje ka kashe rai, shine wannan bakin ɗin da ya raje ya raba fada, garin raba fada ya kashe ya mutu. Wannan ake gaya masa shi ma ga abin da kai, amma fanajjaynaka min al-ghammi, muka tseratar da kai daga wannan abu da kai na kisa, abin da za a yi maka na ɗaukar fansa muka tseratar da kai. Wafatannaka futuna, muka fitine ka fitina. To daidai nan ne fatannaka futuna, Ibn Kasir ya kawo ruwaya ta cewa wato ainihin Abdullahi dan Abbas, Sa'id ibn Jubair ya same shi ya ce mashi wai ba ni labari me fassara wafatannaka futuna, me fassara ta? Ya ce to a yanzu ka zo yamma ta yi, dogon labari ne, babu lokaci da zan iya baka shi yanzu, yamma ta sai dai gobe ka zo da safe. Wannan shine ya ci gaba da bashi labari kamar yadda nan ya zo ya kawo labarin da ya zo ya gaya masa cewa to ai abin da ya faru, Fir'auna shine da 'yan fadarsa suka zauna suna tattaunawa cewa ƙarƙashin tsatso na Annabi Ibrahim za a fitar da annabawa, to kuma annabawa nan gashi sun taho har zuwa Yusuf alaihi salam, amma sun ƙare. To ya magana ta ƙare? Aka ce a'a, har yau akwai yiwuwar aiko wani annabin, kila ya zama ƙarshen mulkin ka. Kuna ganewa? To wannan shine fa ya tashi suka yi ta tsare-tsare ya za a yi to a yi maganin wannan. To shine Abdullahi ɗan Abbas ya ce daga cikin fitina ta farko da shi ya gamu da ita shine daidai lokacin da suka yi mitin, suka sa suka yi decision cewa abin da za a yanzu su Bani Isra'ila akwai yiwuwar a cikinsu wannan ya fito wanda zai zama ƙarshen mulkinsa. To ya za a yi? Shine duk macen da ta haifi ɗa namiji a yanka shi kawai, matan kuma a bautar da su. To a shekarar da bayan shi Harun yayansa kenan, can an haife shi lokacin ba wannan doka, lami lafiya, dan Haruna yaya ne na shi Musa alaihi salam. To shi lokacin da babarsa ta sami cikinsa, daidai lokacin aka fito da wannan doka ta yanka duk ɗan da aka je aka haifa aka ga namiji ne za a yanka shi. To wannan abu na farko kenan shine a lokacin ainihin a wata ayatin cikin ƙasas Allah ke gaya mana cewa wala ta khafi wala tahzani. Wannan kamar wahayin da aka yi ma ita babarsa kenan, wahayi na ilhama cewa kakki ji tsoro, kakki bakin ciki, inna raduhu ilayki Wa ja'iluhu minal mursalin. Za mu dawo maki da shi. In ma an tafi da shi inda za a je, an mata umarni wannan ɗan ta haife shi kar ta damu, ta je ta saka shi cikin akwatun, akwatun kuma ta je ta saka cikin wannan ruwa na Bahar Maliya. Wannan abubuwa kun ga akwai jarabawa ciki. Uwa a ce ta yi wani abin da akwai haɗari ciki, wa za ta jefa mawa ƙwari na cikin ruwa, dabbobin ruwa su haɗiye shi, ko a yaya, ko ya je ya mutu cikin wannan akwatu. Kaga dai akwai wasu abubuwa na tunani, amma da yake iko ne na Allah, kuma Allah ne zai yi nuna ikon shi, shine Allah. Shikenan ta bi umarni cewa abin da aka mata umarni ta yi da ɗanta, ta sa shi cikin akwatu, ta sa shi, ta je ta jefa shi cikin wannan Bahar Maliya ɗin. To kaga shine sai ya ce wannan ita ce fitina ta farko da ya game da ita, lokacin da ake yanka 'ya'ya maza na Bani Isra'ila, daidai lokacin ne ta haifai. Ya za ta yi? To sai ta sami wannan umarnin, ga yadda za ta, ga yadda za ta yi. To shi kenan da ta jefa shi kuwa, masu hidima a cikin gaba ta wannan fada ta Fir'auna, inda wannan ruwa yake, tunda wurin daban yake da masu kula bayi da masu hidima, sai ya zama sai suka tsinto, sai ga akwatu, ruwa ya danno shi ya kawo shi gaba. Kenan suka ɗauka, da suka ɗauka masu hidima suka yi ta tattauna ya za a yi a buɗe a gani menene. Wasu suka ce a buɗe, wasu suka ce a'a, in suka buɗe ita mata Fir'auna, kun san ita ce first lady ko, sai abin da ta ce, kuma in suka tsinci abu irin wannan ita ake kaimawa. Wanda suka ɗauka sai suka ce a'a, muka buɗe ta za ta ce kuɗi ne, kila kuɗi ne mun ɗau wani abu, wanda haka kada mu yadda mu buɗe. Shi kenan ba su buɗe yaro ba, suka ɗau akwatu girin girin suka tafi suka kai fada, sai wurin matar Fir'auna. Matar Fir'auna da ta gani aka buɗe, sai ta ga yaro tsallele mai kyau wanda ba mai kyau irin shi, an sama Annabi Musa kyau. Saboda haka daga nan Allah ya jefa ƙaunar shi a cikin zuciyarta. To daga nan ya za a yi? Kaga ba za a yi komai, dole sai shi shugaban ƙasa ya sani ko? Ita ce to a ɗauke shi yanzu a je a kai mashi ya gani. Nan da aka kai ya gani, sai take cewa qurratu aini li walak, shi wannan ɗa da yake ciki sanyin ido na ne da kai. Sai ya ce mata a'a, ke dai sanyin idon ki, ni ban da ni. Malaman tafsiri suka ce da kila ya ce da shi ɗin, to yadda ta shiryu ta zama sababi za ta shiga aljanna saboda wannan sababban, shi ma kila da ya shiryu. To da yake an riga an rubuta mashi halaka, sai ya ce a'a. To amma ka san tunda mata suke juya mazan, musamman masu mulki, kenan ba yadda ya iya. Kenan ta karɓe shi a matsayin ta tattara mata masu mata hidima, ta ce duka su so shi, kuma ma ba wannan ba, duk su shirya kyauta ta musamman da za a yi mashi. Aka shirya kyauta ta musamman, aka haɗa, aka zo aka yi ta yin ta ga Musa. To sai abu na gaba, tashin hankali, fitina ta gaba shine magana shayarwa. Yaro ne jariri, dole zai buƙaci mai shayarwa. Ya fara buƙatar nono, aka tattaro masu shayarwa duka, ya za a yi a sami wanda za su shayar da shi? Shine duk wanda aka zo aka bashi sai ya ƙi karɓar nono, duk wanda aka danƙa mashi. Daga ciki shine wato fitina ta biyu kenan, ya zama ya ƙi karɓar nono. To Allah da ikon shi, aka nan abu ya gagara, har aka tafi kasuwa shelantawa ina za a samo mai shayarwa, don ga yaro wanda yake ɗaya ne ga ita matar Fir'auna, ta riƙe shi ƙorata ainihin laha. Sai abu ya bazu gari ana neman mai shayarwa, har labari ya je ga ‘yar uwar, wato ‘yar uwar ‘yar uwarsa kenan. Kenan tunda kuma ita shi kenan can kuma dama babata ta aika ta cewa ta shiga gari ko ta ji ko za ta ji labari ɗan nan nata da ta jefa cikin ruwa ko ya mutu ko kuma an tsinto shi ko yana da rai, ita kuma ta je ta bibiya ta ji me ake ciki. Kwatsam shi kenan ta tafi neman labari, sai gashi ta ji ana shelantawa ga ɗacin yana ana neman mai shayarwa. Sai ta ce to ai shi kenan yanzu ba na nuna maku Gida inda mata wacce za ta shayar da shi ba, kuma gashi za ta kyautata, za ta yi shi kenan. Aka ɗauɗa aka tafi da shi sai gidan wa? Sai gidan babarsa. Ana zuwa aka ba shi nono, shi kenan ya damƙa ya fara tsotsa, shi kenan sai daɗi. Waɗannan 'yan fada na matar shi da suka zo, an kwana ana cikin tashin hankali, yaro ya za a yi ba shi, kwatsam sai gashi ya kama nono yana tasha, hankalinsu ya kwanta, he daɗi. Aka garzayo aka zo aka gaya ma matar Fir'auna, kin ji kin ji, yaro fa ya kama nono, an sami shi kenan. Aka ce to a zo da ita. Aka zo da ita, ta ganta, ta gamsu da komai cewa wannan ita za ta sha da shi. To sai yaya, a gidanta za ta zauna ko a gidanta can? Ma'ana gidanta za ta koma da shi can gidan su Musa, koko a gidan Fir'auna za a zauna? Wasu malaman suka ce a nan ita baba shi ta ce a'a, ita gidanta za ta zauna. To tunda ita tarere ta ake yanzu, lallashinta ake ka a rasa ta, shikenan matar Fir'auna ta yadda, ta ɗaukai ta tafi can ta ci gaba da shayar da shi a lokacin da kuma wayan da ba sai da nono ba. Shikenan aka zo, shine aka zo aka kawo matar Fir'auna, kuma kullum tana bibiya dama. Daga nan fa shine kuma ta ci gaba da kulawa da shi. To ana nan sai fitina ta gaba. Fir'auna sai aka zo cewa to ya zo gashi nan, ya za a yi wannan yaro da take ƙauna? Shi ne wannan kisa da aka kawo suke cewa bata inganta ba, cewa shi fa Fir'auna bai natsu ba, ce zai fa jarraba shi ya ga ko yana da wayo ko bai da wayo, ya san abin da yake ko bai sani ba. Shine aka ce aka aje lu'ulu'u a wata ruwayar a wani kasko, nan kuma aka aje wato ainihin wuta dan a gani. Saboda haka da ya tashi ya tafi, shine sai ya je ya ɗauki wannan garwashi na wuta, shine aka karɓe don kai ya ƙona hannunsa, ita matar Fir'auna kenan. Wannan ne kisoshin wasu duka shi Imamun Nasa'i ya kawo cikin hadisi, kuma ya ce hadisin yana da inganci. To a nan ya wuce wannan jarrabawa wacce Fir'auna ya masa. Daga nan shine kuma aka taho, sai ya girma ya kai munzalin da zai kuma fita. To daga nan shine ya fita daga gidan Fir'auna ya tafi cikin gari, sai kuma ya haɗu da wani ɗan ƙabilarsa na Bani Isra'il da kuma ɗan ƙabilar shi Fir'auna Baƙibɗe suna faɗa. Sai wannan ba Isra'iliyan wanda yake ɗan ƙabilar Musa sai ya nemi ya taimaka mashi, wannan yana zalunta shi. Shikenan aka ce ya ɗauki mayafi ya kai mai duka. Daga duka kamar wasa, shikenan sai ya zama hanyar ajali. Wannan Baƙibɗe ya mutu. Labari ya jefa da Fir'auna, dandanan aka kira mitin, ya za a yi, waye ne a nemo shi, ina shaidu, aka yi ta dai abin tunda a taƙaice nake gaya mana kisar. To ana nan aka dai bincike aka tafi, sai kafin a zo a nemo Musa a ce shi ne, sai wani daga cikin fada sai ya zagaye maza je gaya ma Musa ana neman shi, ana mitin a kan shi, kuma ana so a halaka shi ne, saboda haka yanzu ya yi ƙoƙari ya san inda zai gudu. To can kun ga a cikin gidan, ku dubi iko na Ubangiji, abin da can Fir'auna ya shirya a kashe ɗa namiji na Bani Isra'ila don kai zama ƙarshen mulkin shi. Sai ga shi ɗa namiji cikin Bani Isra'ila ya zo kuma ya girma cikin gidan Fir'auna. Masu lamantar tarihi suka ce sha mai daɗi a kan gadon matar shi, wanda yake kun san dai wannan kulawa ce ta musamman wadda matar take masa dan san da aka sa masa. Nan ya girma ya komai, wanda fa zai zama ƙarshen mulkin nasu kenan. Ya zo ya fito, ya zo ya gamu da wannan kuma jarrabawa ta kisan kai. Aka zo wani ya gaya mashi, ya zanzaro ya gaya mai ga abin da ake mitin a kanka. Daga nan ya samu ya gudu, shine ya tafi jarabawa ta gaba, ya gudu ya tafi Madayana. Can ya haɗu da wannan dattijo mahaifi na 'ya'yan da ya je yana huta gindin bishiya, ya ga 'yan mata biyu, tambaya yaya, suka ce mun zo sha da dabbobinmu ne. Ya ce to me yasa ba ku sha ba tun farko? Suka ce ai manya sai maza sun sha, mu mata ne sai sun gama mu sha. Ya tafi ya karɓi gugai ya jawo masu dandanan suka sha. Suka koma gida.
Wata gaba da ya kamata mu fahimta, yan uwa, suna koma sai babansu wannan Shu'aibu, dattijan arziki, ba fa shine Annabi Shu'aibu ba, yan uwa, ku kiyaye da kyau nan ma kissa. Eh, rajulun ne salihun, sunan Shu'aibu. Shine sai ya tambaye su, kai yaya kuka dawo da wuri ba da kuke dawowa ba? Kun fahimta? Kamar kai yanzu ‘ya'yanka kenan, yarinyar ka ta fita ta dawo ba sai da ya kamata ba, kaga ya kamata ka bincike. Ko kuma ka ganta da kuɗi ko da katuwar waya, ba ruwanka, ba za ka tambaya ce ta same ta ba. Ko da kuɗi tana ta fanta maya, ta ina ta same su? To shi fa kiyo suke zuwa su je su sha ruwa da dabbobinsu. Mata ne sai an gama, maza sun gama sun bar wurin saboda kunya, sannan su je a ƙarshe su sha da dabbobinsu su tafi. Ran nan babansu sai ga sun dawo da wuri, sai da ya cikin, me yasa aka kuka dawo? Suka ce ai wani mutum ne ya zo mai ƙarfi, shine ya gan mu ya tausaya mana, ya jawo ruwa ya sha da dabbobinmu, shi yasa muka dawo da wuri. Kun fahimta? To su suna kallon shi yadda yake da ƙarfi, yake jawo gugan ruwan dana na ya sha da su suka tafi. Wannan shine sai ɗaya daga ciki ta ce, to me zai hana wannan baba ka nemo shi ya zo ya zama mai mana ainihin wato ainihin ya zama ya mana aiki, ya mana kwadago? Li'anna khairu man istajarta alqawiyul amin. Domin mafi alherin wanda za a sa shugabanci ko aiki shine ya zama mai ƙarfi ko mai amana. Wannan ita ce abubuwa biyu da ake so mai mulki ya samu: ƙarfi na iya zartar da abin da zai zartar, sannan kuma ga amana in an bashi. Shikenan babansu ya ɗau shawara, ya ce a kira shi. Aka kira shi, ya zo, suka yi interview, ya gamsu. Shikenan daga nan kuwa aka shirya ijara, shine wannan kiyo da za a yi shekara 8. Eh, in ka cika sun kai 10, shikenan dan kanka. Malamai suka ce ai shekara 8 ita ce wajibi, shekara 2 da yawan nan mustahabi ne da kuma kamala da yayi, ba wai a matsayin wajibi yi su ba. To saboda haka daga nan shikenan ya gama shekarunsa 10, aka ba shi ɗa a matsayin aure da sadakinta kiyo, ya taso ya taho. Ina fata kuna bin kisa. To fa da ya taho shine ya taho kuma zai dawo garinsa na Masar, mahaifarsa kenan, da matarsa. Shine a hanya ya kuma sami imuwa, ya ɓata, ya kasa gane hanya. Daga nan ne karatun da muka yi da ku a baya, ya je ya zauna, ya ce matarsa ga haske can, ko wuta ce nemo mu zo mu ji ɗumi, ko kuma wani ya nuna ma hanya da za mu san inda za mu tafi. Wannan karatun mu shi da ku da baya a baya, ba sai na faɗaɗa ba ko. To nan ma kun ga wata fitina ce na ɓata da ya a hanya, da kuma yadda ɓata ta zama masa alheri a wannan lokacin. To wannan Ibnu Kasir shi ya kawo mana cewa shi Abdullahi dan Abbas ya ta gaya masa waɗannan ƙisoshin, wato na yadda wato fitina iri-iri wacce game da ita a ƙarƙashinta kuma ta zama masa alheri, wato shi Musa alaihi salam kenan. Kuna fahimta? To a nan ne ainihin inda shi malam yake gaya mana, malamai masu fito da ni'imomi da Musa ya haɗu da su tare da jarrabawa. Aka ce a ciki za mu ga wato ainihin wancan da muka yi faɗi a baya, kisan nan mahaifiyarsa, ibtila'i na farko ta sami cikinsa lokacin da ake kashe ɗa namiji da za a haifa an haife shi, daidai lokaci ta gamu da wannan, kuma Allah ya shallakar da shi da ikon shi da ƙudurar shi. A can za mu ji a nasi gaba inda cewa ga shi har ya zo abin da Allah ya kaddara masa zai yi, abin da Bahaushe ke cewa zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi ko kaga ya tsallake wannan jarrabawan har ya zo ya zama babba, tare da cewa cikin ta haife shi ta kai shi inda ta jefa shi, ya fitar, aka kai shi gidan Fir'auna, ya girma, ya fito, ya yi ƙarfi, ya tafi. Shine wani lokaci yake cewa ba a gaban mu ka girma ba ne ko? Kamar ne masa gori kenan, maganar ka girma a gaban wani fajiri, sannan daga baya an baka manzanci, ai ba wancan daban ko? To sannan da irin waɗannan abubuwa, Allah ya hukunta cewa a gidan Fir'auna za a rene Musa alaihi salam, ya ci ya sha mai kyau, ya sha mai kyau, ya komai. To shine da ko magana kashe Baƙibɗe da ya yi nan ma kun san ya kashe shi, amma kuma ya aka gaya mai ya gudu. To a nan akwai aya inda Allah yake cewa haza min amali shaitan innahu aduwwun wa mudillun, innahu aduwwun mudillun mubin. Shi shaiɗan ne ya sa ni ne wannan, ya nadama, domin shi shaiɗan makiyi ne ko mai bayyanan na kiyayya. To a cikin surar ƙasas aya ta 15, to dan kada wani ya ji Annabi Musa ya kisan kai, ya laifin yana nan, sai aya ta 16 Allah ke ba mu labari ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Ya ce ya Ubangiji, na zalunci kaina da wancan rabon fada da na je garin rabon fada, tsautsayi ya zo ya mutu, wanda na ɗan da ke shi dukan da bai isa ya kisa ba, amma bisa tsautsayi, ya Ubangiji, na yi laifi, ka gafarta man. Fa gafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Shi yasa ka ji wannan na kakkai wata ranka ta tunani ya kashe rai, ya wannan laifin, Allah ya gafarta masa. Kun gane na huwal ghafurur rahim. Kamar kisa ce ta Uhudu da ake kawa, musamman 'yan Shi'a in suna so su zagi sahabbai, sai su ce ai an tafi yaƙi, sahabbai sun watse sun ban manzo, sun gudu sun bar shi. Kawai su tsaya iya sun gudun, ba za su kawo maganar ayar gaba ba cewa ai Allah ya gafarta masu wannan abin da suka yi. Sai su tsaya iya nan saboda so suke su aibata su. To a nan ma ka san abin da ya faru kenan. Saboda haka abubuwan da Musa alaihi salam ya gamu da su na jarrabawa daban-daban, tun daga ciki da yadda aka tserar da shi daga cikin teku, da kuma yadda ya je ainihin aka tsince shi aka kai gidan Fir'auna ya girma a gidan, da yadda ya fito ya kashe wannan Baƙibɗe ɗin, da yadda ya gudu ya tafi wancan Madayana ɗin, da yadda ya je kiyo har ya kai aka ba shi mata a wannan wuri. Jarabawa ce daban-daban daban-daban, amma dai a ƙarƙashin ta kowace akwai alheri. Hatta inda ya taho ya zo ya zama cewa ya ga wuta, ga tsananin sanyi yana fama da shi, ga duhu, amma wutar ta zama haske, haske ne na Ubangiji, kuma daga nan aka ba shi manzanci. Ka nan shi ma wani alkhairi ne ko? Sannan haka nan jarabawar da aka yi da bashi manzanci wanda yake mai nauyi mai zafi, a ce ka tafi wurin wani kangararre irin Fir'auna, a ce ka kira shi, kira ga koda gama garin mutum ne wanda ka yi laifi a wurinsu, akwai firgici, balle Fir'auna yan uwa, wanda yake wato ainihin shi mutum ne mai wuyar sha'ani. To kisar yadda ta taho haka Annabi Musa ya taho kamar yadda muka ji fala bisa sinina ko ya hade Madayana. Mu koma cikin Qur'ani, aka ce fala bisa ko wato fala bista sinina fi ahli Madayana, ka zauna tsawon shekaru cikin garin Madayana, wato wancan kiwo da yake nan. Sun maji ta ala ƙadarin ya Musa, sannan yanzu ka zo bisa abin da Allah ya kaddara na manzanci da zai baka, gashi ka zo. Wasu anatuka li nafsi, na zaɓe ka a karan kaina na cewa za ka zama manzona, za ka zama annabi, zan aika ka zuwa ga babban wani kangararre a duniya. Shi yasa izhab anta wa akhuka bi ayati, da kai da ɗan uwanka ku tafi yanzu. Ka san ya roƙi can a bashi ɗan uwa ko wanda zai taimaka masa. To Allah ya amsa masa wannan addu'a. A nan sai Allah ya ce ku tafi da kai da ɗan uwanka da ayoyi na, su ne hujjojin nan da aka bashi, sanda da wannan hannu kamar torchlight da yake. Wala taniya fi zikiri, kar ku sassauta wajen ambatona. Ambaton Allah shine abin da Allah ya sa ka kai. Sallan nan da muka yi ta yanzu ambaton Allah ne. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, to ka yi ambaton Allah. Zikiri, tasbihi, to kakka manta da wannan, shine babban sirrin da zai taimake ka wajen tunkara wannan babban maƙiyina maƙiyinka. Izhaba ila fir'auna innahu daga, ku tafi ku biyu zuwa ga Fir'auna domin shi yayi ɗagawa, ya ƙetare iyaka. Faƙula lahu qawlan layyinan, amma duk da ɗagawa can tashi da wancan kangarewa nashi, ku gaya masa magana, magana mai taushi. La'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, tayu koya tina Ko kuma ya ji tsoro. Me bambancin la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha? Abin da ake nufi da ainihin ya tazakkaru shine ya tuna laifukan da yake, ba yana ta kashe maza ba a can Bani Isra'il, kuma yana bautar da matansu, kama karya iri-iri, ba wacce Fir'auna bai yi. To ya tazakkaru, ya tuna ya daina, shine ya tazakkaru kenan. Yakhsha kuma, aw yakhsha, shine ya zo kuma ya bi dokokin Allah, abinda aka ce na ya bauta ma Allah shi kaɗai ya bauta. Kun fahimta? At-tazakkur shine abinda kake na ba daidai ka tuna ka daina. Al-khushu kuma shine al-khashiya, shine ka ji tsoron Allah, abinda ya ce kai ka riƙa yi. Waɗannan abubuwa biyu aka ce a gaya masa, ko da su zai ji ya tuntuna ya daina abin da yake na ba daidai ba. An fahimta da kyau? To a nan muka duba za mu ga ci gaba, wato har can kissar yadda shi bin kisa ya kancin hadisi ya ta kawo ta, ya ta kawo ta, duk abin da ya faru ga Musa na bayan ya samu ya ma tsallake, bayan ya tafi wajen kogi da Fir'auna ya zo ya kira shi, bayan da za mu ji nan gaba da abubuwan da ya faɗa mashi da yadda ya nemi ya halaka shi, Allah ya tseratar da shi ya shallake, har bayan shallake kuma can ya je game da Bani Isra'ila su ma. To na ga su za mu ɗora kafin mu ji sharhin. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم. قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Na'am, Allah madaukake ce ƙala rabbana, su biyun nan suka ce ya Ubangijinmu, innana na khafu an yafruɗa alaina, innana lallai mu muna jin tsoro, wato an yafruɗa alaina, ya far mana, sannan au an ya ɗaga, ko kuma ya wuce gona da iri, ya wuce iyaka wajen yi mana uquba. Duk waɗannan abubuwan muke jin tsoro. A dubi dan Allah, manzanni ne fa, sun sani matsayinsu, amma duk da haka ku duba yadda tawazu yake da koma ga Ubangiji a roƙe shi. Ala rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, rububiyar Ubangiji suka yi tawassuli da ita. Ya Ubangijinmu, inna na khafu an yafruɗa alaina, muna jin tsoro kai ya far mana, ya auka mana da wannan wato ainihin abin nashi na rashin hankali, au an ya ɗaga, ko kuma ya ɗagawa wajen yi mana uƙuban ma ba mu san irin wanda zai mana ba. Ƙala, sai Allah ya ce la ta khafa, kar ku ji tsoro, innani ma'akuma asma'u wa ara, lallai ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Fa'atiyahu, ku je masa, kar ku damu. Wa qula inna rasula rabbika, ku ce masa mu manzannin Ubangijinka ne. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki wato bani Isra'ila su zama tare da mu, ka sake su daga kuncin da kake masu na bauta. Wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, hakika mun zo maka da ayoyi daga Ubangijinka. Wannan mu'jizojin kenan ko mun zo maka da su. Saboda haka wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Yanzu mun gama maka gargaɗi, kuma yanzu sai aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Inna qad uhiya ilaina, lallai haƙiƙa mu an yi wahayi zuwa gare mu, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, Azaba za ta tabbata ga wanda ya ƙaryata abin da aka zo mashi da shi na wahayi da manzanci, wata walla, ya juya baya, to an mana wahayi, azaba za ta tabbata akan shi. To nan ma mu duba yadda ci gaba da kissar Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun da kuma karan batta da Fir'auna. Kaga nan maganganun a ciki meye ne na zafi a nan? Meye na abin nan? Ko farko tukun Allah ya ce ku je, suka ce to muna jin tsoro kai kaza ta faru kaza. Kaga wannan mai da al'amari ne ga Allah, ba musu suke ba. Allah ya ce la ta khafa, kar ku ji tsoro. Ashe kun ga tsoro na ɗabi'a, ‘yan uwa, ba laifi ba ne. Tsoro na ɗabi'a, kaga kura, kaga zaki, ko wani azzalimin shugaba yana zalunci, a ce ai kana jin tsoron shi, to laifi ne ka ji tsoron shi azzalimi? Ga annabin Allah Musa da Haruna suka ce suna jin tsoron Fir'auna saboda zaluncin shi. Mutum ne fa da zai kama yanka fa abin da yake yi, ko ba laifi ba ne wani azzalimi a ce kana to me yasa ba za ka tsoron shi? Ai tsoro ne na ɗabi'a, ba tsoron wai ya hana ka dogaro da Allah ba, wannan daban. Shi yasa sai Allah ya ce la ta khafa, kar ku ji tsoron shi, kar ku damu. Innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani. Ma'ana ina ji a nan me ake nufi? Wato ainihin Ibn Kasir ya ce la takhafa minhu fa innani ma'akuma asma'u kalamakuma wa kalamahu, ina jin zancen ku ku biyu, shi ma ina jin nashi. Sannan wa ara makanakuma wa makanahu, ina kuma kallon shi, shi da kuma ina kallon ku, duk wannan abin da kuke akan ido na ne. La yakhfa alayya min amrikum shay, ba wani abu na al'amarin ku da yake boyan man, ji Ubangiji kenan ko. Wa alama anna nasiyatahu bi yadi, kar ku damu, makwarkwadarsa tana hannuna, in ji Ubangiji. Fala ya takallamu wa la yatanaffasu wa la yabdishu illa bi izni wa ba'da amri. Ba zai iya magana ba, ba zai iya numfashi ba, ba zai iya damƙakku da wani abu na ukuba ba sai bayan izini, wato sai da izini na, kuma sai bayan umarni na ma. Ku duba fa, duk ƙarƙashin wannan asma'u wa ara ɗin da Ibn Kasir yake wannan fasar. Dai kar ku damu, bai isa ya taɓa. Kuma kun san banda kiya Allah, ya ma za su iya tinkara shi? Ai tun daga fada ma za a gama da su. Amma ina, Allah ya tsare, ba su bai isa ba. Mun gane? Wa ana ma'akuma bi hibzi wa nasri wa ta'ayyidi. Ne ya kamata mu ƙara fahimta fassara irin ta magabata kenan. Ina tare da ku da kiyayewa ta da taimakona da tallafina da ƙarfafawa ta. Kaga tare ce da wannan sifofin na Allah, ba da zatinsa ba. Wai Allah yana nan inda Musa yake da Fir'auna ba, a'a, da zatinsa, a'a. Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wannan abin da ya kamata kenan ka ƙudurce. Amma sifofi na Ubangiji kakab waɗannan na ji da gani da sani da ƙudura da iko da tadabburi da tasarrufi, duk wannan suna tare da shi. Kuna ganewa? Kamar manzo lokacin da ya shiga kogo da Abubakar, kafirai suka zo suna neman su har ƙofar kogon, ba su gan su ba ko? A wannan irin wannan ne shi ma wurin aka faɗi ko? Saniya sunaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To wannan mai iya ce, yan uwa, mai iya ce ta tare da sifofi na Ubangiji, yana ji, yana gani, ikonsa da komai yana tare da shi. Saboda haka Fir'auna bai isa ya komai ba. Saboda haka kaga shi yasa sai ya ce wato asma'u wa ara. Fatiyahu faqula inna rasula rabbika. Ku je masa kuma ku ce mu manzannin Ubangijin ka ne, ku gaya mai wannan ya tabbata ku manzanni ne. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, sannan ka saki bani Isra'ila su tafi tare da mu, wala tu'azibhum, ka daina azabtar da su. Ku kaga nan wurin sai mu gane cewa ashe kenan abu biyu Musa alaihi salam ya zo yi. Na farko ya kira Fir'auna da mutanensu zuwa ga bauta ma Allah shi kadai. Na biyu kuma ya tsamo bani Isra'ila da cutar da su da ake yi daga ƙangi da suke ƙarƙashin wannan bauta ta Fir'auna. Kaga kenan ya fitar da wanda ake zalunta marasa ƙarfi, Babban abubuwan da aka tura shi kenan. Kuna ganewa? Qad ji'naka bi ayatin min rabbika. Hakika mun zo maka da dalilai da hujjoji na mu'jizoji daga Ubangijinka, ba wai yin kanmu ba ne. Eh, ma'ana yana gaya mashi ne inda zai saki sanda ta koma macijiya ba shi ba ne, daga Allah ne. Ya ɗaga hannunsa ya riƙa haske kamar torchlight, shi ma daga Allah ne. Ita ce mu'jiza ko? Ce wassalamu ala man ittaba al-huda. Yanzu mun gama isar da saƙo, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a ko? Shine ma'anar wassalamu alayka in ittaba'tal huda, ma'anarsa kenan. Aminci ya tabbata gare ka in ka bi shari'a da muka zo maka da ita. Wali haza lamma kataba Rasulullah sallam ila Hiraqal, shi yasa lokacin da manzo ya rubuta wasiƙa zuwa ga Hiraqal, azimin Rum kenan, babban sarki na Rum, eh, Kirista na wancan zamanin, manzo a cikin takardar wasu ya ce kana awwaluhu Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulullah ila Hiraqal azimin Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'du, wa inni ad'uka bi di'ayatil islam, fa aslim taslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Mahallin shahid magana aslim taslim wannan, da kuma da ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Kenan duk sanda zaka yi sallama ga kafiri, to abin da zaka yi mai kenan assalamu ala man ittaba al-huda. To haka shi ma, wato haka annabi wato Musa ya gaya ma Fir'auna a wannan aya, wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. In ka shiri shikenan aminci ya tabbata gare ka, in baka shiri ba kuma shikenan azaba ce za ta tabbata akan ka. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika takarda zuwa ga wato ainihin babban basarake na Rum a wancan lokacin, shine Herakal, ita ma yayi bismillah, ya ce daga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zuwa ga wancan sarki na Rum mai girma, ya ce salamun ala man ittaba al-huda. Kamar kai ga musulmi ka ce assalamu alaika wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, musulmi kenan. Man kafiri ne ka ce salamun ala man ittaba al-huda. Ce bayan haka saƙo ne, wato ini ne nake kiran ka da kira na musulunci, saboda haka ka musulunta ka sami kuɓuta. Yutika Allahu ajraka marratai, sai Allah ya baka ladan ka biyu. Wane ne ladan farko? Da can nasarananci da yayi yana addini ne a sannan musulunci bai zo ba, yana kan daidai ko? To yanzu musulunci ya zo, shikenan ko ba wani kiristanci, ba wani nasarananci, ba wani yahudanci. To in ka karɓi musulunci sai ka sami lada biyu, ladan can abin da da kake akan addinin Isa alaihi salam, yanzu kuma na zo shi kenan ba wani addini sai nawa, sai ka sami lada biyu. Abin da annabi ya kira shi kenan. Wa mahallin shahid shine kun ga abin da ya ce kenan. Sannan magana cewa da ya ce inna qad uhiya ilaina annal azaba alaman kazzaba wa tawalla. Ko lalle an mana wahayi, tabbas abin da zai faru duk wanda ya karyata abin da aka zo mashi da shi na manzanci, na saƙo, kamar mu yanzu Ƙur'ani, wanda duk ya karyata shi ya bi wata hanyar daban, to lallai wata walla, to wannan lallai za a yi masa azaba, azaba za ta tabbata a kan shi. Ya ka ce wannan aya, Ibn Kasir, ta yi kama da ayoyi wanda suke irin ta inda Allah ya ce fa amma man daga wa athara al-hayata dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya ɗagawa, Fir'auna mun kira ka kaki, to haka nan ba kai ba, duk ma wanda ya ɗagawa wa athara al-hayata dunya, ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, fa innal jahima hiya al-ma'wa, wutar jahim ita ce makomarsa. Allah ka tsare mu. Me ake nema kenan? Shine gaban ayi me aka ce? Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ku dubi wasu ka'idoji. Eh, fa man khafa maqama rabbih shine dai kenan, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa gobe kiyama, wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da take so wanda bai dace ba. Sai sakamakonsa abu biyu kenan. Eh, ka ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangiji, kai ta aikin alheri, ka hana ranka abin da ba ta so, shine na saƙo.
Ne abubuwa ke kawo taƙawa. Musa ka ce wannan wuta aljanna ce, ita kuma ita ce makomarsa. Allah ka saka mu. To shine a wata ayar da take ƙara nuna mana juya baya, Allah ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Eh, kai masu gargaɗi game da wata wuta, wata ce naran talazza, wacce take ci take ruruwa, eh, harshe take tana lamuso masu wanda aka sa mata. Allah yake cewa la yaslaha, ba wanda za su shige ta, illa al-ashqa, sai taɓaɓɓu. Allah ka tsare mu da taɓewa. Su waye taɓaɓɓun? Shi ko waye taɓaɓɓe? Shine allazi kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata ya juya baya. Abu biyu kenan laifi, ya ƙaryata abin da aka ce kuma ka juya baya. Sai wata ayar cikin suratul qiyama, Allah ya ce fala saddaqa wala salla. Fala saddaqa, bai gaskata ba kuma bai salla ba, walakin kazzaba wa tawalla, sai dai ya ƙaryata kuma ya juya baya. Shikenan kaga wuta za ta tabbata. Yasa me ake so? Mu gaskata sannan kuma mu yi aiki. Me Allah ya ce?
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Na'am, Allah madaukake ce ƙala, shi Fir'auna kenan ya ce, fama rabbukuma ya Musa? Waye ubangijin naku ya Musa? Ku jefa izgilanci da abincin da aka gaya mashi. Waye ubangijin naku ya Musa? Ƙala, sai ya ce rabbuna allazi a'da kulla shay'in khalqahu summa hada. Ubangijinmu shine wanda ya baiwa kowace halitta halittarta, summa hada, sannan ya shiryar da ita yadda za ta rayu ita halittar. Ƙala, sai ya sake kawo ta magana. Allah tsare mu da ɓata ‘yan uwa. Fama balul qurunil ula? To meye ne, yaya labarin karnoni da suka wuce? Dan kun ce mun wai ni yanzu in ban gaskata ba za a zan shiga wuta, to wanda suka wuce fa sun yi bautar gumaka, su kuma fa? Ka san haka ake, sai a kamar yanzu yadda ake yi, ana cikin wasu abubuwa na a ɗauke hankalin mutane, sai a kawo wani abu, sai ya ɗauke hankalin ku tafi ku ta, sai a zartar da abin da ake so. To ashe ba aka fara, Fir'auna ya fara wani ɗauke hankalin mutane. To yanzu mu yanzu kuke cewa ne in zo uban, to su wanda suka mutu fa can yaya kenan? Kaga ɗauke hankali ne. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce ilmuha inda rabbi fi kitabi. Ilimin sanin ya halin da suke ciki yana nan cikin littafi, shine Lauhul Mahfuz, don komai na ci a rubuce, ko ba haka ba ne? Eh, la yadullu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya kuskure wato ainihin cikin iliminsa, sannan kuma wala yansa, baya mantuwa. Kuna ganewa? Kaga tattaunawa ce fa wanda abubuwa da kawai Fir'auna ya miƙa wuya ya yadda, amma da yake shiryar nan yan uwa ta Allah ce, sai kaga ana ta fama ba a iya ganewa. Wannan a lokacin kun ga abin da yake nan ya ja, maimakon ya miƙa wuya sai ya ce fa ma rabbukuma ya Musa? Wato ai allazi ba a saka wa arsalaka man huwa? Waye aiko ka ya turo ka ma ka zo? Fa inni la a'rifuhu wa ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ni ban san shi ba wa ban ma san wani abin bauta ba fa in ba ni ba. Haka yi faɗi ta ko? Qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqa. Sai ya ɗauko masa tauhidin rububiyya wanda ke tabbatar da tauhidin uluhiyya, wanda muke ta jaddada a karatunmu na ranar Lahadi da muke na littafi Usulu Salasa. In ka gane tauhidin rububiyya, to wajibi ka gane tauhidin uluhiyya kuma ka yi shi. To sai ya koma masa tauhidin rububiyya, sai ya ce ai waye ne? Qala rabbuna, ubangijin namu hadda kai, shine allazi a'ta kulla shay'in khalqa, shine wanda ya baiwa dukkan halittu halittata, Wani abin da ake nufi, wato halittu ai iri-iri ne, ko ga mu mutane, mu mutane, ko ba haka ba ne? Ga dabbobi, ga kwari, ga tsuntsaye, ga kowace halitta an ba ta halitta ta da tsarinta, ko ba haka ba ne? Mutane da jinsin su na mutane haka suke rayuwa. Jinsin mutane daban, jinsin dabbobi daban, jinsin aljanu daban, jinsin mala'iku daban. Duk halittun Allah ne gaba ɗaya. To Allah ne ya ba waɗannan halittun kowane irin su, sun mahda, sannan ya shiryar da su zuwa ga yadda za su rayu. A maye ne hada? Ai a'ada kullazi khalqin ma yuslihuhu min khalqihi, min khalqihi, wa lam yaj'al lil insani min khalqi dabba. Allah shine ya sanya kowace halitta yadda za ta rayu. Kuna fahimta? Kowace mu ga tsarin mu, ga yadda shi yasa masu cewa za a auri aljana ƙarya ne. Aljanu jinsin su daban, namu daban. Baya da za a yi wani mutum wai ya auri aljana. Eh, ba jinsi ɗaya ba ne. Yadda kake ci kake sha haka za ka yi, duk matarka za ta yi al'ada, za ta yi, ba wata aljana, duk waɗannan shirme ne. Eh, ɓata ce kawai. Eh, jinsi haka Allah ya ce a nan, wallazi a'ada kulla shay'in khalaqahu summa hada. Aka shirya da kowace da halitta yadda za ta rayu. Wala lidabbati min khalqil kalbi. Dabbobin mu, awaki, tumaki, ba irin kannuka suke ba, ko iri ɗaya ne? Wala lil kalbi min khalqi shati. Haka nan halitta kare ba halitta akuya ba ce. Wa da kullu shay'in ma yanbaghi lahu minan nikah. Kowace aka ba ta tsarin ta, hatta na auratayya. Yasa a ce za a zo a koya wani ilimi wai na jima'i, wannan shirme ne da bata, yan uwa. In ka ce za ka koya ma ɗan adam jima'i, to waye koya ma dabba jima'i? Waye koya ma kwari jima'i? Waye koya ma hatta tsutsotsi da duk sauran halittu da suke jima'i su haihu? Waye koya masu? Kuma kafin a zo da ilimin jima'i, halittun da aka halitta na mutane, ya aka yi aka jima'i aka haife su? Ka ce je za a koya mutane fitsara kawai da lalata, shikenan. Amma jima'i wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. In ya girma ya isa lokacin jima'i, zai san yadda zai jima'i, shikenan. Amma ka ce wai za a koya mashi, to za a koya tsinantaka da lalata. Gashi nan abin da muke ji malaman tafsiri suke ta mana bayani. Kowane abu, wa hayya a kullu shay'in ala zalika, kowane abu an hore shi yadda zai tafiya rayu. Laysa shay'un minha yushbihu shay'an min af'alihi fil khalqi war rizqi wan nikah. Kowane abu an hore masa yadda zai sami arzikinsa, yadda zai ci zai sha, yadda zai auratayya, komai. Kwanaki a karatunmu na tauhid duk wannan bayanin. Yau a haifi dabba yanzu a lashe ta, uwarta ta lashe ta, yanzu ta Allah zai nuna mata inda nono yake, ta je ta kama ta tsotsa. Ba ba haka ba ne? Wa yake nuna mata? Tsuntsu yanzu a kyankyashe shi ya fara, yanzu za ka ga buɗe baki, wannan zuwa tana sa mai ƙoto yana ci. Wa ya nuna mashi? Duk waɗannan, yan uwa, shine da wannan tauhidin wato Annabi Musa ya kira Fir'auna ya gane wannan haɗa kulla shay'in khalqahu thumma hada. Alladhi ja'ala, kamar ya lokacin, eh, saura minti nawa? Ɗaya tak. To karanto mana mu ji wannan, ko ba za a karanta ba, karanto su, duk tauhidi ne na rububiyya.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Na'am. Na'am.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na'am.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Na'am. Wala kadi.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
To, masha Allah. To ina ga Allah ya kai mu gobe rai da lafiya, sai mu Bi ta kan waɗannan ayoyi tunda ƙarara suke, ai dama duk kun san ma'anar tasu. Ai duk malamai ne ko ɗaliban ilimi. Allah ya mana albarka. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta man. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa, shiriya da gafara da rahama da jin kai da yanta, duk Allah ya sa muna ciki. Masu neman addu'o'i, Allah ka karɓa mana, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya, na asibiti da na gida. Wanda suke neman addu'o'i, masu buƙatar aure, mata da maza, Allah ya ba su aure, ya ba su maza nagari, su ma ya ba su mata nagari. Masu neman sana'a, Allah ya ba su abin yi. Masu neman aiki, Allah ya ba su aiki. Don bukatu, Allah kafi mu sani, ka biya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.